يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala, kuma muna ƙara keɓance shi da godiya da yabo azza wa jalla da ya azurta mu isuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, wanda yake daidai da 8 ga watan Safar, 9 ga watan Safar da dai lissafi muka ina ga wato watan biyu na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda yake daidai da 24 ga watan bakwai 2024, 2024 miladiya. Muna nan masallaci ko 2026 miladiya. Muna nan masallacin Abu Zal Gifari radiyallahu anhu, wanda ke ainihin unguwar Garki, tsakiyar birnin tarayya Abuja, wanda kuma na ƙarƙashin Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatis Sunna. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah da Allah sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na sunna, kuma da munasaba tattaunawa ta zumunta da ziyarar juna, kuma mu tattauna akan wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske wanda ake fama da shi a wannan lokaci, shine cin zarafin juna, wato tsakanin malamai da malamai da kuma tsakanin almajirai zuwa ga malamansu. Abun baƙin ciki ya kai hatta almajiri da ya ɗauki ilimi ga malaminsa, amma ya koma gehe yana cin zarafinsa. Al'amarin ya kai haka. Kuma sai ne la'akari da cewa a yanzu wannan abun ya fi ƙarfi a wajen ɓangaren abin da shafi ahlus sunna, kuma ba na mamakin haka, domin da akwai dalilai akan hakan. A wannan tattaunawa tamu mun sanya mata suna at-tatawulu baina ulama'i wa tullabi ahli sunna a baina dhanni wal yaqin, da Hausa cin zarafin wato malamai da ɗalibai na ahlus sunna, shin zato ne ko yaƙini ne? Domin kasancewar wato wasu sun ɗauke shi a matsayin yaƙini, wasu kuma suna ɗauke shi a matsayin zato. Wannan katu za mu yi zai bayyana mana da haƙiƙanin ma'ana akan haka. Da gaske ana cin malaman ko almajirai ɓangaren ahlus sunna fitsararru ne, marasa kirki ne, masu cin mutuncin malamansu ne, ba su ganin darajar malamansu, kamar yadda irin wannan magana tana faruwa a ɓangaren abin da ya shahi ɗariƙu, sufaye suna jefa ahalu suna da wannan. Kuma wannan ɗin ma an samu ɗagewar bango, wanda wasu daga cikin ɗaliban ilimi da malamai na ahalu suna ɗin suna jefar junansu da irin wannan kalmomi, cewa wato in kana neman rashin mutunci ka zo a wajen ahalu sunna, to nan ne gidan yake. Kuma ba wani abu suke nuhi ba, cin zarafi da almajirai suke wa malamansu da sauransu. To Kafin mu je ko ina, saboda rayuwa ba ta da tabbas, hakika wannan magana ba haka take ba, cewa cin zarafi ma almajirai da malamai na Ahlus sunna, wannan cin zarafin da suke haka yake kuma hakika ne. To gaskiya ba hakika ba ne, zato ne. Kuma insha Allah ta'ala bayani zai zo wanda yake da cewa abu ne wanda ana zaton haka yake, amma ba haka yake ba. Alal aqalla a iya cewa kuskure ne, amma ba haka yake ba. Zato ne, ba hakika bace, ba yaƙini ba ne. Wato asali na cin zarafi game da abin shahi ɗaliban ilimi na Ahlus sunna a wajen malamansu ya samo asali ne daga ingantaccen aƙida ta su Ahlus sunna na umarni da aikin alheri da kuma hani daga mugun aiki. Wannan shine asalin da yasa aka samu irin wannan matsala. Da saboda ba damar zan iya zuwa in karanta in fassara domin saboda lokaci. Asali duk wani Ahlus sunna kaji yayi magana akan wani malami ko da almajiri ne, to asali abin da zaka fahimta a nan shine ka ɗauka cewa yana son ya gyara ne, nasiha ce yake son yawa ɗan uwansa, shine asali. To amma yana iya kuskurewa ai. To sai suka kuskure hanya a wajen usulubi, sannan suka kuskure tafarki a wajen isar da saƙuna zuwa ga waɗanda suka gani cewa suna da kurakure. Ina nufin su almajirai Ahlus sunna, idan sun tashi yi wa mutum gyara, suna so su ci gyaran shi, to sai suka samu kurakuri a wajen usulubi. Gyaran daidai ne, amma a wajen usulubin isar da gyaran sai aka samu kuskure. Saƙon daidai ne, amma a wajen isar da saƙon sai aka samu kuskure. Kuma wannan yakan faru saboda fushi. Akwai da yawa masu wa'azi suna da fushi ko kuma hamasa, jarunta, wato ko a yi sunna ko a mutu, ko wato ko sunna ko kafa katako, kamar da Malam Kabiru Gombe yake cewa. Wannan yana faruwa na kuskuren isar da saƙo daga Ahlus sunna, ko dai fushi ko hamasa ko kuma raunin mustawa ta ilimi. Bi ma'ana ilimi yana ɗan ƙasa-ƙasa, amma shi wanda yake isar da saƙon al'umma sun ɗauka malami ne, amma ba malami ba ne gaskiya. Mustawarsa ƙasa-ƙasa take sosai, amma Allah ya bashi harshe. Ko kuma ƙarancin ƙwarewa da gogewa a wajen sha'anin da'awa, shi ma duk yana kawo haka, a isar da saƙo ba daidai ba. Ko kuma koyi da wasu malamai daga cikin ainihin masu da'awa masu zafi, masu kuma tsanani. Za a ga cewa shi wane yana kwaikwayo da da'awa wane ne. Wani za a ga cewa malaminsa yake kwaikwaya, saboda shi ma malamin nashi mutumi ne mai zafi. Wani kuma kawai sha'awa ce, ya ji kasussukan wani malami, shi ma ya burge shi, shi ma na koyansa, bai taɓa zauna ya karatu a gare shi ba. To irin wannan shi ma in ya tashi isar da saƙo ga kowa, babu mace tsakanin wani da wani, kawai zai isar da shi a cikin tsanani. Har abin da ya faru ya faru, har aka samu wasu mutane sun yi tsammani, hatta ma daga cikin Ahlus sunna sun yi zaton cewa lalle Ahlus sunna mutane ne waɗanda kwata-kwata ba su da ladabi game da abin da ya shafi magana ko kuma wajen malamansu, ko kuma suna da ƙarancin kunya game da abin da ya shafi malamansu. Haka aka yi zato. Wannan abu ya bayyana a wajen jama'a da yawa, kuma sannan ya ma bayyana a wajen wasu malaman sunnan ko ɗaliban ilimi da ainihin suke jifar junansu da irin wannan kalmomi, wanda kuma kowa yana jin irin wannan maganganun. Ko kuma wasu mutane ma suka ban cewa malaman sunna ko almajirai Ahlus sunna masu irin wannan ɗimi-ɗimi, idan an fara wa'azi ko an ga ko wa'azi ya nisa, mutane ne wanda suke kawai babu abin da suke yi illa cin zarafin al'umma gaba ɗaya. To wannan fahimta Da aka wa malaman sunna saboda radde-radden da suke wa junansu, aka ɗauke su ba su da mutunci, ba su da darajawa, ba su da kimantawa. Duk in kana neman inda za a ci mutuncin ka, shiga wajen Ahlus sunna. To wannan kuskuren kuskure ne, ma'ani wannan fahimtar kuskure ce, kuma insha Allah kuskuren fahimtar zai bayyana nan ba daɗewa ba da yadda Allah. Sai dai ta ɗaya gefen kuma, babu ainihin abin zai iya kuɓutar da malamai masu zafi, masu tsanani daga faɗawa cikin kuskure, wanda suka ɗauki irin wannan shine sabga karatunsu kuma shine usulubinsu. Babu abin zai hada su kuskure, kuma babu abin zai kuɓutar da su daga kore mutane daga ainihin sauraren malaman sunna da kuma ainihin ɓata wato tsafta da daraja da mutunci ta da'awar sunna. Kenan yanzu mun samu kurakuri guda biyu. Kuskure na farko shine waɗanda suka fahimci malaman sunna ko ɗalibai na Ahlus sunna ba su da mutunci, mutane ne waɗanda suke zubar da mutuncin malamansu, suke zubar da mutuncin shugabanninsu, suke zubar da mutuncin kowa, ba san mutuncin kowa ba. Wannan fahimtar kuskure ce. Sa'annan su karan kansu malaman na Ahlus sunna masu ɗumi, masu zafi, da suka ɗauki irin wannan uslubin na cin mutuncin hatta malamansu da suka ainihin karantar da su, to su wannan malaman dalle masu kuskure ne, sannan kuma masu kore Ahlus sunna ne ko kuma kore malamai ko al'umma daga sauraron ainihin malaman sunna da su da su. Abin da zai zo nan gaba a gurguje shine bayani ɗan filla-filla haka nau amma akan wannan ƙadiyya tare da taƙaitawa sosai. Ahlus sunna, kamar da aka sani, su suna aiki da littafin Allah da sunan manzon Allah, kuma akan abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimce ta, kuma yadda manzon Allah ya rayu, sahabbai suka rayu na nasiha tsakanin juna, to haka Ahlus sunna suke tafiya. Ahlus sunna ba su yi imani da wani ɓangare na littafi ba ko hadisi suka kafirce wani ɓangare, ba su yi aiki da wani ba suka zubar da wani, gaba ɗaya suke yi. Shi kuma wannan addini na musulunci, daga cikin khasa'isu nashi da akwai magana batun yin gyara idan mutum ya ga ɓanna, akwai magana nasiha. Kuma ita wagga nasiha ko wa'azi ko gyara ba a keɓance tsakanin malami ko uba ko shugaba ba. Abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, Suratul Ma'ida, aya ta 78 zuwa 79, shine faɗa Allah: lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce Allah ya la'anci kafirai daga banu Isra'ila ta harshen Annabi Dawud da kuma harshen Annabi Isa dan Maryamu alaihi salamu alaihi salam. Zalika bima asu, wannan ya faru saboda sun saba, wa kanu ya'taduna, sun kasance yan ta'adda. To kaji farko sun saba, yan ta'adda ne. Sai kanu la yatanahawna an munkarin. Banu Isra'ila Allah ya la'ane su, yasa Annabi Dawuda ya la'ane su, yasa Annabi Isa ya la'ane su, saboda kanu la yatanahawna an munkarin, ba sa hani daga mugun abu, ba sa hani daga munkari, ba su yi inkaril munkari, ba su yi la yatanahawna munkari fa'aluhu, wanda suka aikata. Duk wanda ya aikata wani munkari ba ruwansu da shi. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'alun, abin suke aikatawa yayi muni. Kaga a yanzu Allah subhanahu wataala ya la'anci banu Isra'ila saboda ba su mi, ba sa hani daga mugun abu. To kai yanzu mai aiki da Alƙur'ani, ai ba za ka bar yin hani daga mugun abu domin an la'anci wani. To wannan Qur'ani ya nuna muna laifi ne mutum ya daina yin umarni da aikin alheri da kuma hani daga mugun aiki. Al-Imamu Shaukani, Allah ya ji kansa, da ya zo a cikin Fatahu Alƙadiri nashi, ya zo yana fasara wannan aya, sai ya wata magana.
Yace li anna man akhalla bi wajibin nahyi anil munkari faqad asa Allah subhanahu. Lalle duk mutumin da ya takaita ko ya bata wajabcin hani daga mugun abu, daga mummunan abu, ya saba ma Allah subhanahu wataala. Wa ta'adda hududahu, kuma ya tsallake dokokinsa. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, umarni da aikin alheri da kuma hani daga mugun abu, min ahammil qawaid al islamiyya. Ku saurari wannan magana da kyau, yana daga mafi mahimmancin ƙa'idodin musulunci, al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari. Wa ajallil fara'id shar'iyya, ya ce kuma yana daga cikin mafi girman farillu na shari'a. ولهذا كان تاركه شريكا لفاعله في المعصية. Wato dan haka wanda ya zama ba zai yi hani daga mummunan abu ba, to ya yi daidai da wanda ya aikata shi. Wa mustahiqan li ghadabillahi wa intiqamihi, kuma ya cancanci hushin Allah da kuma mashi azaba. Kama wa li ahli sabati, kama abin da ya faru ga mutanen sabati, mutanen Asabar, wa'inda suke idh ya'duna fi sabati, ko wanda suke kama ki ranar Asabar. Allah subhanahu wata'ala ya shafe wanda bai yi musharaka da su ba, sai dai bai yi ainihin inkari a kansu ba, ya halakar da su, ya halakar da waɗanda suka yi shiru. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ainihin tsere da waɗanda suka yi inkari. Kenan a Ƙur'ani shi kam na al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari ayoyi da yawa, hal Ƙur'ani gaba ɗaya tun daga farkon shi ƙarshen sa amrun ne bil ma'rufi, nahyu ne anil munkari. Akwai mai shakka akan wannan? Ƙur'ani tun daga farkon sa har ƙarshe amru ne bi ma'rufin da kuma nahyu anil munkari. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya kai miliyan nawa, kaf ɗinsa inda ya inganta, amru ne bi ma'rufin da kuma nahyu anil munkari. To kaga ba magana kuma ba ma sai an karanto ba ai, amma dai saboda ebe kewa sai mu karanta hadisin da ke cikin Sahih Imam Muslim, hadisin Abu Sa'id radiyallahu anhu, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga wani abun ki daga cikin ku, lalle ya kawar da shi da hannunsa idan yana iyawa. Idan ba iya, ya kawar da shi da harshensa idan yana iya. Idan ba iya, ya kawar da shi da zuciyarsa, ma'ana ya ƙi abin da zuciyarsa kuma ya ƙi goyon bayansa. Wannan shine mafi raunin imani, wato wannan na uku ɗin kenan. Yanzu kaga anan annabi me yayi? Umurni da idan an ga munkari a yi me? A kawar da shi da me? Da hannu tukuna. Idan mutum ya ga bai da wannan dama, to sai ya kawar da shi da me? Da baki. Idan kuma bai da wannan dama, sai ya ƙi a zuciya ko? Wannan munkari da aka cewa a kawar yana iya faruwa ga malami, yana iya faruwa ga shugaba, yana iya faruwa ga uba ko uwa ko suriki, duk wani mutum a duniya wanda ba manzon Allah ba, to yana iya faruwa, munkari na iya faruwa gare shi saboda rashin isma. Kun gane? Saboda ba ma'asumi sai manzon Allah. Sahabbai gaba ɗaya duka suna iya faɗa a cikin munkari, wanda ga tarihin sunan sun ma faɗa kamar nan gaba kaɗan za mu ɗan jiya. Dan akan sahabbai ne aka bi da hukuncin yanke hannu, daga sahabbai aka fara ko? Kaga sun faɗa cikin me? Cikin munkari. Wa fi sahihi al-Imam Muslim, gashi a cikin Sahih Muslim, a hadisi Abdullah ibn Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah zai aiko a cikin wata al'umma kafina, in ji manzon Allah, face yana da mataimaka masu taimakonsa da kuma mutane suke riko da sunnarsa shi wannan annabin, kuma suke koyi da umarninsa. Sannan daga baya za a samu mutane su biyo baya ko wani annabi, su faɗi abin da ba sa aikatawa, su aikata abin da ba umarce su ba. Annabi ya ce duk wanda ya yaƙe su da hannu nai, to shi mumuni ne. Duk wanda ya yaƙe su da harshensa, to shi mumuni ne. Duk wanda ya yaƙe su da zuciyarsa, To shi mumuni ne. Babu imani ga abin da ya wanici wannan koda kwatankwacin ƙwara burburwa. In dai aka waye gari ka ga ɓarna, ka kasa kauda ita da hannu, ka kasa kauda ita da bakinka, ka kasa kauda ita zuciyarka, babu shakka to imani ko ƙwara burburwa babu kenan. Kaga wanda ya nuna kenan umarni da aikin alheri da hani daga mugun aiki a wajen Ahlus sunna abu ne wajibi, dole a yi, kuma ba bambanci tsakanin wane da wane, ko waye kawai. A cikin Jami'ar Turmizi daga Huzaifa ibn Yamani, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah ya ce: "Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannunsa, la ta'muruna bil ma'rufi, lalle za ku yi umarni da aikin alheri, wala tanhauna 'anil munkari, kuma ku yi hani daga mugun aiki." Wannan lamun na umarni ne. Au ko kuma idan ba haka ba, la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, Allah ya kusa ya aiko maku da wata irin azaba daga gare shi. Summa tad'unahu fala yustajaba lakum, fala yustajabu lakum, sannan ku riƙe shi ba za a karɓa muku ba. Yanzu ku lura, umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ko dai ku yi umarni da aikin alheri, ku yi hani daga mugun aiki, ko kuma Allah ya ba ku tukuici na azabar da idan salihai suka yi addu'a Allah ya yi ta, Allah ba zai yayi ta ba, amma ku shiga abin. Yanzu a nan hadisi ya nuna kenan umarni da aikin alheri da hani daga mugun aiki wajibi ne ga Ahlus sunna, ga dukkan wani wanda ya yi iman da Allah, ya yi iman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani malami da ake kira Abul Ashbal, ya rubuta wani littafi da ake kira Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, kuma yana tattaunawa akan gurin da aka samu rikici tsakanin sahabban manzon Allah. Sai ya ce: "Hunaka mawdu'un fi ghayatil hasasiyya wal ahammiya." Yace ga wani mawdu'i yana cikin wato gaya a wajen muhimmanci. Yace: "Huwa itiqaduna anna al ma'sumina faqat humul anbiya'u wal mursalun." Wa'inda ba sa kuskure kawai annabawa ne da manzanni. Wa hadha yadullu ala anna man dunahum laysa ma'suman. Kenan wanda ba su ba, ba ma'sumi ba ne. Kenan duk malamai gaba ɗaya na duniya tun daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf, ba wani wanda yake ma'asumi, to annabawa ne kawai da manzanni. Yace wa man dunahum, wa man dunal anbiya'i hum sahaba, wanda ba annabawa su ne sahabbai. Wa min babi aula man ata ba'da sahaba min tabi'ina. Yace to abin da ma yahi shine suka zo daga tabi'ai wanda ba sahabbai ba da kuma su bin su. To sai shi malam sai kawo wata magana mashahuriya wadda Imam Malik, Allah ya kansa, ya faɗa. Yace: "Walidhalika qarrara Malik rahimahullah hadhihi alqa'ida fi aqidati ahli sunna wal jama'a." Gata nan inda al-Imam Malik yake cewa: "Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabri, wa ashara ila qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam." Wannan ƙa'ida ce da ainihin ƙa'adaha al-Imam Malik rahimahullahu. Yace kowane, wato kullun, kowa da kowa gaba ɗaya, yu'khadhu min qawli, ana iya karɓar zancensa, wa yuraddu, ana iya watsa da zancensa, illa sahiba hadhal qabri. Yace sai dai mai wannan kabari. Wa ashara ila qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi ishara zuwa kabarin manzon Allah, yana kusa gare shi. Kusan al-Imam Malik ana kiran shi Imamu daril hijira ko wato limamin gidan hijira. To wannan ka'ida ita ce ka'ida babba ta Ahlus sunna na yin nasiha ga kowa. Ina fata an gane ko? Wannan ita ce ka'ida ta yin nasiha ga kowa, ba waje tsakanin malami ko waye, kawai duk wanda bai yi daidai ba kawai a mashi nasiha. Wannan kenan. To a nan malam ya ɗan wata ƙarin bayani, ya ce: "Wa hadha kalamu sarihun fi ma yata'allaqu bi nafil isma an kulli ahadin laysa nabiyyan wala rasulan." Wannan magana ya nuna kenan isma ta koru, ma'ana rashin yin kuskure ya koru ga duk wani wanda ba annabi ba, ba manzo ba. To idan wannan ya zama tabbatacce, fa idza kunna na'taqidu zalika, labudda an naqula bi tajawuz al-khata'i ala ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam.
Idan mun yarda da wannan, to kenan ana iya samun kuskure ga sahabban manzon Allah. To ba sai na ci gaba. Yanzu mun yi ittifaqi, wato al'umma wanda suka yi daraja a duniya gaba ɗaya bayan manzanni da annabawa su waye? Sahabban manzon Allah ko? To a aqida ta Ahlus sunna, wato ta tabbatar muna cewa sahabbai suna samun kuskure, kuma sun samu ɗin an gani, an samu an gani ƙarara. Ina fata an gane ko? Yawwa, to yanzu idan haka ne, malamanmu a yanzu da mu almajirai, ya halatta mu ce muna kuskure ko bai halatta ba? Ba ya halatta ba, wajibi ma ne. Kuma gaba wajibi ne mu yarda cewa muna yin kuskure, malamanmu suna yin kuskure, kuma malaman min duni istisna, ba tare da istisna'i ba gab, dan babu wani malami yau a duniya da ya kai darajar tabi'u tabi'ina ko ballantana tabi'i, ballantana sahabi. To shi karan kan sahabin, aqida ta Ahlus sunna bisa nasosa na Qur'ani da hadisan Annabi Muhammadu ya nuna cewa su masu kuskure ne, sai dai kuskure su ba irin namu ba ne. Su idan suka yi nan da nan za a tsaye musu da haɗi kuma su tuba, kuma Allah ya karɓe su saboda darajar gasu ga Annabi Muhammad, kuma Annabi ya yabi wannan zamani nasu. To saboda haka suna da bambanci, mu muna da bambanci da su. To wannan shine aqida Ahlus sunna da suke wa junansu gyara. In kun lura da wannan, duk wani almajiri da kaji ya ta sama wani malami, to in ne ka kyautata ma wannan almajirin zato, to sai ka ce mashi yana son yawa wancan malamin gyara ne. To amma a wajen furta maganar sai ya kuskure, sai ka ce to yanzu kuskure sa daban, maganar da ya furta daban. Ƙila maganar da ya furta yana son yawa wani malamin sa gyara, ƙila shi almajirin ɗin iliminsa bai kai ba, malami ne ke kan daidai. Na ma sai ka ce ayya, ya so ya gyara, amma shi karan kansa abin da yake faɗa da ba daidai ba ne. Kaga me ya kamata? Sai a dai ba juna ko uzuri. Ina fata an gane ko? To yanzu dai a taƙaice mun samu gaba ta farko ta wannan tattaunawa, cewa Ahlus sunna yana daga cikin aujabul wajibati yin nasiha a tsakani da kuma gyara da raddi da wa'azi da cin gyara, amma da nihin mai, da nihin taimako, da nihin a gyara, ba da nihin cin mutunci ba ko nihin tozartawa. Abubuwan da suke kawo tozartawa da cin mutunci nan gaba insha Allah za mu je akan su in Allah ya so. Saniyan, abu na biyu shine aqidar sufaye. Domin ka san abin da ake jefa malaman sunna da shi da almajirai na Ahlus sunna da ake cewa ba su da kirki, in kana neman rashin cin mutuncin malamai ka je wajen Ahlus sunna, walakantar da kaza, duk Ahlus sunna ne suka yi kowa. To wato ana yin muƙabala ne tsakanin malaman sunna da almajiransu da kuma malaman sufaye da almajiransu. An bai ci ma'anar muƙabala? Haɗawa ko? Haɗawa, a ɗauko wani a gwada da wannan a gwada, ana gwadawa kenan, ana gwadawa ne. Yawwa, idan muka gwada sai muga cewa a wai wa'inda almajirai ne suka yi cece kuci a wajen malamansu, suna cin gyaran malamansu, sai a ce almajiran wa? Ahlus sunna ko? Sai a ce to ba su da kirki. To wannan kuskure ne. To su almajiran sufaye wa me yasa ba sa ainihin cin gyaran malamansu har a zo a yabe su a ce su ma ba su da kirki, suna cin mutuncin malamansu? Wanda mu yanzu muna gani duk wani ɗan ɗariƙa Tijaniya ko sufi ka ji ya dira akan wani sufi ko wani abu makamancin wannan, to za ka ga cewa shi wannan da yake wannan haukan ƙila ba ɗan shehi ba ne. Ka san su ɓangaren sufaye, in kana ɗan shehi kake wani abu, amma in ba ɗan shehi ba ne kai karatu kai, to dole ka zo ka wasa ka kai ma ka ibi naka rabo, saboda ba bakin komai kake ba. To ta hanyar rigima da sauransu, to sai wasu manyan masu kuɗaɗe na sufaye da sauran 'yan siyasu da masu neman tsibbo sun su zo su ga wani malami, shi ma ya girma, shi ma sai ya zama mai, sai ya zama shehi, sai a gina mashi zawiya, shi kenan shi ma zama shehi, ya tarda ma 'ya'yansa mai darajar shehuntaka. To in ba haka ba, malaman sufaye da yaran sufaye ba su wa malaman su daraja. To shi wannan biyayya ce, sunna ce ko mene? A ba sunna bace, ba kuma biyayya bace, aqida suke haka.
Aqidar su ba awa malamai wa'azi. Ga nan, amma aqidatul mutasawwifa fa hiya tukhalifu aqidatu ahlus sunna min haythu al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari. Su aqidar su da ake comparative a tsaya a hada cewa tsakanin almajiran ahlus sunna da almajiran sufaye a hada ba daidai bane, domin su almajiran ahlus sunna yana daga cikin aqida su suwa su yi gyara ko su ko almajiran sufaye na daga cikin aqida su da aka tarbiyyance su ba magana gyara ga malami. Ga nan yace ikra aqidatahum in shi'ta fi kibari masadirihim, manyan littattafansu gashi na kitabun Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Wannan shine Jawahirul Ma'ani ai, an gane ko? To a tare da shi Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani lil Allama Ali Harazim Ibn al-Arabi Barat, an gane ko? Bar mina ne, Barat ne mana kaza akwai sai Barada ko Barada ne ko mene ne? Akwai Barada, a Barad ne. Yau akwai wanda ke karantawa yana karanta sunayen malaman nasu yana cewa su Barada, ba Barada bane, Barad ne, ɗauraren dalon ne. Gashi nan Barad al-Magharibi al-Fasi a cikin juz'i na farko na wannan littafin, al-fasl al-thalith, fasali na uku, shahi na 67. Sannan da kitabun Rima. Shi wannan littafin littafi biyu ne. Farko akwai shi Jawahirul Ma'ani, a ƙarshe kuma akwai Rimahu. Rimahu din ma ya yi Jawahirul Ma'ani yawa, an gane ko? Yau to shi a cikin Rimahu din ga yanan, waye rubuta Rima? Sunansa Rimahu wato Hizbur Rahim ala Nuri Hizbur Rahim na Sayyidi Umar ibn Sa'id Al-Futi At-Turi, sannan Al-Kadawi. Shi ma juz'i na farko, al-fasl thamin ashara, sannan da kuma fasl tasi ashara, shahi na 320 zuwa 327. Idan mutum yana son ya karanta bayanin zan karantawa na aƙidar sufaye da almajiransu, ta da za ka gano ba za ka taɓa jin almajirin sufi, in dai almajirin na gaske, ya iya buɗe baki yawa wani malamin sufaye raddi ba. Ba yadda za a yi. In ka ji ya yi raddi, akwai wata matsala a ƙarƙashin ƙasa, ko ta siyasa ko ta wani abu, amma gaskiya ya saba ma ƙa'idar sufanci. Kuma duk abin da shi malamin in yayi na asha ƙwarai. An buga wani littafi Darul Fikir li tabati wa nashr wa tawzi', kuma ishra Maktabatul Buhusi wa Dirasat. An buga shi wato 1427 da 1428, shekara 2 an kai ana buga shi. Sannan sai kuma, amma a wannan lokacin ya yi daidai da 2007. Ina faɗan wannan ne domin mai littafin ya je ya ɗauka ya karanta, ya ji abinda kuma na ɗayan talhisi ne abinda a cikin littafin daga abin suka faɗa. Gashi nan naƙalto, ya ce fakhalaqa al'arifuna alaihim bi wujuhin. Wai su sufaye da suka ga cewa idan suka fitar da sufancinsu a cikin sauran al'umma gaba ɗaya, to al'umma za su dame su da neman alfarma, da neman albarka, da neman kaza, da neman kaza, kuma su dinga girmama su. To wai saboda tsoron Allah da kuma tsoron kar mutane su zuguguta su, sai suka ɗauki wata hanya, sai suka rikice ma mutane, sai su ɓoya, sai a rasa gane su. Mina takhalidi, na rikicewa, su shiga cikin mutane, su sabe da mutane, istitaran, saboda ɓoyewa al'ama daga gama garin mutane, kada gaba garin mutane su gano cewa waliyai ne. Bi izhari umurin min zina, ta hanyar bayyana da al'umma na zina. In kana ganin mutum kamar shehi ne, kawai sai ka gashi gidan mata, shi ma ya ɗauki tashi karuwa shiga cikin ɗaki. Kun gane ko? Kuma ita ya zina. Wal kadhibil fahishi, da mummunan ƙarya. Wai suna yi haka ne dan ɓoyewa. Wal khamri, da shan giya. Wa qatl nafsi, da kashin rai, kisan kai. Wa gairi zalika, da wani min dawahi na bala'uka daban-daban.
Allati tahkumu ala sahibiha, wa'inda wa'innan ayyukan suna yin hukunci ga masu su, ga mai su, annahu fi sakadin lahi wa ghadabi, cewa lalle mai wannan yana cikin fushin Allah da ainihin fushinsa. Wal umuru allati yaqtahimuha al arifuna, al'amuran da su masana Allah suke kutsa ma fi hadhal maidan, a cikin wannan lokaci, a cikin wannan guri, inna ma yazharuna suwaran min al-ghaibi, suna bayan da wasu surori ne kawai na gaibi, la wujuda laha fil khariji, ba ma su gaba ɗai, ba su. Abinda ka zina da kaga yayi zina, ka kama shi yana zina, ko yana shan giya, ko ya kashe wani, ko ya ƙwace dukiyar wani, to kai ne ka gani da idanunka, amma wannan abin ba a yi shi ba ma. Inna ma hiya tasawuratun khayaliya, kawai sura ne kawai na khayal, yaraha gairuhum haqiqa, amma wasu suna gani kamar haka ne. An gane ku? Fa yaf'aluna fi tilka suwar umuran munkara fi shar'i. A cikin irin wannan surorin, to malaman sufaye za su aikata al'amura abin ƙi a shar'ance. Wahum fil haqiqa, amma su a haƙiƙa, to anan ne magana yan haƙiƙa ta taso. Amma a haƙiƙa lam yaf'alu shay'an, ba su ma aikata komai ba. Idan ka gashi da kwalba giya ya daddaka, ba abin da yayi. Yawa, yace fasitaran bi zalika al'ama, dan su koye mutane, su sare da mutane ne, don haka suke haka. Hifzan li muqamihim, domin su kiyaye muqamin su. Shi yasa idan ka ji wani shehi na ɗariƙa ya zumbu da ƙarya wanda kai karan kanka shi ma kanshi ya san ƙarya ce yake yi, to duk irin wannan abu ne na ɓoyewa ne, duk ɓoyewa ne suna yin ƙaryar. Wa tahriran li adabihim, da kuma abin nan, wato tace ladubansu. Wa idza arabta hadha, idan ka samu hakan ga ka san wannan, to faqad istalaka as-sadiquna wal kadhibuna fi hadha al-maidani. To a wannan lokaci sai a waye gari da maƙaryata da masu gaskiya duk sun cakuɗe wuri guda. An gane ko? Ka duba Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shahi na ainihin 67, kuma fasali na 3. To a cikin Rima shi ma ya kawo wannan maganganu. To a cikin Rima yanzu kun ji a daga cikin ayyukan da shehunne suke yi na ɗariƙun Tijaniya, kamar suka rubuta da hannunsu ko, shine za su iya yin zina, za su iya yin sata, za su iya yin kisa, za su iya shan giya, za su yi duk wani abu da ake kira munkari. Munkari ba wannan abin da aka ce inkarul munkari ko? Yawa, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari. To shi wannan munkarin su malaman za su yi dan su ɓuya daga mutane, kada a gano wasu waliyai ne. To bari ku ji abin da zai faru. Shin ya halatta shi almajiri idan ya ga irin wannan abubuwa ya ce, "Allah gata malam, yasa ake yi?" Yayi nasiha? Bari mu ji to daga bakin su. A cikin Arrimahu, fasalu tasi ashara, fasali na 19, shahi na 324, ya ce min sharɗil muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi. Ma ma'anar muridi? Almajiri, almajirin malami kawai. Yawa, kamar yadda a nan ake cewa almajiran ahlus sunna suna cin zarafin malamansu, to su kuma muridai me yasa ba sa cin zarafin? Ba mun ce halal bane ahlus suna cin zarafin malamin, dan za mu zo mu kawo gyara akan wannan magana insha Allah. Yawa, yace min shar'il muridi, ku saurara ku yi sharadin muridi, ku gani shi zai ko iya wa malamin shi wa'azi. Allah yashaba min ash-shaykhi illa man taqawa alayhi hurmatun fi qalbi, kada ya kuskure ya abuci shehinsa sai abun da zai saukar da girmamawa ga zuciyar shehi. Kaga ba magana cin gyara kenan ko? Wa an yubayi'ahu alal manshadi wal makari, kuma dole ne ya wa shehi mubaya'a a lokacin nishadi da kuma lokacin matsala. Wa Allah ya katuma an shaykhihi shay'an, kada ya ɓoye ma shehinsa wani abu ya khaduru lahu, wanda yake zuwa a cikin zuciyarsa, wato ya ga mashi. To ga magana anan, wa Allah ya ta'arrada alaihi fi ma yakunu minhu, kada ya kuskura ya gitta ma ko ya yi challenge ɗin shehinsa akan wani abun da yake faruwa tsakanin shi da shehinsa, kada ya kuskura. Wasu fi ɗalibin shehi, gaskiya kawai tana nan akan abin da shehi ya nema ga ɗalibi ko ga ɗaliba, shine gaskiya kawai. Wa Allah yanzura fi af'ali shehi, kada ma ya kallo a cikin ayyukan shehi, ba ruwansu da ayyukan shehi.
Sharaɗin muridi ne fa nake faɗa. Wala ya ta'adda amra shekhi, kada ya kuskure ya tsallaka umarnin shehunsa. Wala ya ta'awwala alaihi kalamu, kada ya kuskure ya fassara ma shehi maganarsa. Bal ya kifu inda zahiri kalamihi, ya tsaya nan a zahirin zancensa. Wala ya tsulubu illatal amri, kuma kada ya nemi dalilin umarnin da shehi ya mai, allazi ya amuru bihi, wanda yake umurtarsa. Babu yawa. Bal yuba, wato yubadiru imtithala ma amarahu bihi, kawai yayi ƙoƙari yayi aikin abin da shehi ya umurce shi da shi. Sawa'un aqala ma'anahu, shin ya fahimci abin da shehi yake nuhi, aw lam ya'qil, ko bai fahimta ba. Wal yaf'al ma amarahu bihi, yayi ƙoƙari ya aikata abin da shehi ya umurce shi da shi. An gane? Wa mata ta'awwala ala shaykhi, idan kuskure ya fassara ma shehi ya ce wannan abun ba daidai ba ne, ma amarahu bihi, aw yaqulu, ko ya ce takhallaitu, ina tsammanin annaka aratta kaza, amma dai maganar da kake nuhi dai kaza kake nuhi ko? In almajiri ya kuskure ya ce ma shehi haka, falyalam, to lalle almajiri ya sani, muridi, annahu fi idbarin, ya fara samun baya baya. Ku gane? Kai yaro, zo ka sawo giya. To kaka ce Allah gata malam giya, a ka bi zahirin maganar shehi ko je sawo giya kawai. Kun gane? In shehi ya ce je kira man karuwa, kaka ce Allah gata malam karuwa kace, a kawai je bi umarnin shehi kawai. Kun gane magana? Ya ce falyabki ala nafsihi. To wajibi ne muridi inda ya fara tuhumar shehi akan abubuwan da shehi zai umarce shi, to ya fara kuka wa kansa. Fa innahu ma utiya ala aksaril muridina, ba shedan bai zo ma muridai masu yawa ba, illa min at-ta'awuli, sai ta hanyar fassara. Kai je ka shemo wancan yaron, sai ka ce shehi kana nuhin me kake nuhi a kashe? In ka ce haka, to yanzu kai ka zama mai ka fara samun ci baya a rayuwarka. In ya ce ka kashe kawai, je ka kashe kawai. Wala yas'alu an shay'in wato su'ala man yatlubul ijaba minhu, ba fa zai tambayi shehi ba irin tambayar da mai neman amsa yake yi. A'a, babu. Irin karatun shi Abubakar Mahmudu Gumi yake yi, yana tsakiyar karatu a tsaye da shi, Allah gata wannan menene, ya ba da amsa. A'a, a'a, babu ko alama. Bal yajibu alaihi an yaqussa ma waqa'a lahu. Iya abin da muridi zai wa shehi shine ya bashi labarin ga abu kaza da ya faru gare shi. Fa in ajabahu kana wa illa fala. Idan shehi ya bashi amsa shi kenan, in bai bashi amsa ba kuma ya kura. Wa in wasafa zalika ala an yujiba anhu ashehu, idan ya siffanta wannan yana nufin wai shehi ya amsa mashi, faqad ja'alahu su'alan, to ya sanya shi kenan tambaya. To ba a wa shehi tambaya, ba magana wai a wa shehi wa'azi ba, tambaya ma ba a yi mashi. In dai muridi ne nagari, muridi nagari wanda ya sha tarbiyya. Wa idza ja'alahu su'alan, idan almajiri ya sanya tambayar zuwa shehi a matsayin tambaya wanda za a bashi amsa, faqad asa al adaba, ya munana ladabi. Su waɗancan malaman shehunai, idan almajiri ya tambaye su tambaya na a ba da amsa, to sun muna ladabi, mummunan ladabi ne suka yi. Wa min sharɗil muridi, da muka ci gaba yawa a cikin dai littafin gaba ɗaya, da daga cikin sharaɗin muridi an ya kuna bayna yaday shehi, ya zama a gaban malaminsa. An gane ko? Kalmayyiti bayna yaday gasili, kamar mamaci, kamar gawa a gaban mai wanka. Inda sala udwan min adaihi, wato qabbala udwan akhara, idan ya wanke wannan ɓangare ya juya kuma wani ɓangaren, aw harraka, ko kuma ya motsa shi, aw tasarrafa fihi kaifa yasha'u, ko kuma ya tasarrufi da ainihin wannan muridin nashi ko kuma gawar yadda ya ga dama, mimma yara mil maslaha, abin da yake gani shine maslaha. Fala yaqdiru alaihi khatiru li'tiradi. Shi wannan almajirin da ya zama kamar gawa a gaban malaminsa, to kada fa shehi ya yi mashi wani abu Alhali shi almajiri ya kuskure ya kawo wani abu mara kyau ne shehi yake nuhi. Walau ayanahu qad khalafa shari'a, ko da abun ya fahimce shi cewa ya sa'a ma shari'a, ko da ya sa'a ma shari'a, da ainihin shehi zai ce ma almajirinsa zo kaza ko wani abu ne wanda shi ya saba shari'a, to kar fa almajiri ya kuskura yayi tunani a zuciya cewa shehi yayi laifi. Ana fahimta ko? Wa min shar'il muridi, yana cikin sharaɗin muridi, wato Allah ya rudda ala shehi kalamahu, kada ya kuskure ya wa shehi raddin maganarsa. In shehi ya ce yanko kan jariri, to kawai je ka yanko. In shehi ya ce a kwanta a yi luwaɗi fa, dole a kwanta kawai, ba wata magana. In ya ce kawo mata, kawai kawo mata kawai. In ya ce ƙone gidan wane, kawai ƙone gidan wane, ba maganan nema, domin ba su ba da aika so ka sha sa'a ba shari'a ba. Ko kun gane? Ku kalla ku gaji, ya ce walau ayanahu qad khalafa shari'a. Wa min shartil muridi Allah ya rudda kalama shay walau kana al-haqqu bi yadil muridi, ko da gaskiya ita ce a hannun muridi, sai shehi ya umarce shi da abin da ba gaskiya ba, to bai kamata muridi in nagari ne, salihin muridi, ya ainihin sa'a ma shehi. Gaskiya ita na wajen shehi. Fa inna shaykha inna ma yaqulu ma fi maslahati. Duk lokacin da shehi ya umarci muridi, to abinda shehi ya umarci, ko da saban Allah ne, to shine maslaha a wajen muridi. Wannan wa ita ce tarbiyya tsakanin shehunnai da muridansu. To yaya har sai an ce maka ba za a yi wa shehunnai wa'azi ba? Wa zai wa kana na kana jiran sai an ce ai ba za a yi ma a yi wa'azi? Falyaqif inda qawlihi, kawai muridi ya tsaya inda malamin sa ya ce, wala yunazi'uhu wala yujadiluhu, ba zai jayayya da shi ba. Ba da ka ja ka fita daga cikin ka'idar tarbiyya. Wala yumarihi, ba zai gaddama da shi ba. Wali itiradu ala shaykh haramun ala al muridi wuqu'uhu. Ka zo ka ce kai gaddama da shehi, shehi ya ce a kawo giya, ka ce a'a, ai ta sha wa shari'a ko? Ka ce a'a, bai kamata ba, Allah gata malam, a sha giya. Kira karuwa ce, ai bai kamata ba, Allah gata malam. Zo ai kaza, a'a, bai kamata ba, Allah gata malam. To yin wannan haramun ne ga ainihin muridi. Wa min shar'il muridi, daga cikin shar'i na muridi, idza wajahu shaykhuhu fi amrin, idan ainihin shehinsa ya fuskantar da shi zuwa ga wani al'amari, an yamdiya li amrihi min gairi ta'ammulin wala tawaqqufin. Ku ji wata magana. Idan ainihin shehi ya umarci muridi, to wajibi ne muridi ya yi aikin da shehi ya umarce shi ba tare da ta'ammul ba. Kada ka tsaya tunane, kada ka tsaya wani tawaqqufi gaba ɗaya. Wala yasrifuhu anhu sarifun, kada wani abu ya kawar da kai akan abin da shehi ya ce kai. Hatta qala ba'd al-mashayikh li ba'd al-muridina, har wani daga cikin shehu ne ce ma wasu ainihin muridai, ara aita, da Allah bani labari, law wajhaka shehuka, da a ce malaminka zai ce maka ka je kai wani abu, fi amrin, famarata bi masjidin tuqam fi sala, sai ka ga ga wani masallaci ana sallah, me za ka yi? Fa qala, ce amdi li amri shehi, zan wuce kawai wajen haraka shehu, wala usalli, ba zan yi sallah ba ta arja ilaihi, sai na dawo. Kala, sai ya ce lahu asanta, lalle ka kyauta, lalle ka zama cikakken muridi. Ku kalla fa, to zuwa da kake jira sai su wa shehunan su wa'azi? Ai gaba ɗaya an riga an gama haramta ja da shehu kwata-kwata. Walahum fi zalika wai khabarun yatadiluna bihi, sai suka dan kawo istisna'i kaɗan, suka ce sai dai idan ana ganin kila lokacin sallah na wucewa, to yana iya dakata ya sallah sannan ya je aikin shehi. Walaysa lil muridi an yattarida ala shaykhi, bai yiwuwa muridi ya yi wa shehi sharadi. Wa iyyaka an ta'tarida alaihi fi shay'in min aqwali, ka shedinka a hirɗinka ya kai muridi ka gitta ma shehi wata magana a cikin maganganunsa. Duk abin da shehi ya faɗa to shine daidai kawai. Ka bi bakin ka yi gum, kuma ma ka yi ƙoƙari ka ƙaryata zuciyarka cewa abin da shehi ya yi laihi ne. Kun gane magana? Ga shehi kana gani kwance da wata mata, amma a hirɗinka ka ce zina ya kai, ko alama, don kai muridi ne. Kun gane wannan? Walakin tanzuru ilaiha bil irada wa husnul zanni wa tara'il adab, sai dai ka kalle ta da ainihin wato Da manuha da ainihin kyakkyawan abin nan, kyakkyawan zato, zahiran aw batinan, a zahiri ne ko kuma a baɗini. Falaw itarada ala shekhi, da a ce ko yayi ainihin itiradi akan shehi, to ya samu wani abu da ke kira summun qatilun. Wato ainihin ina ganin nan abin gane ya yanke. Al-itiradu ala shehi summun qatilun, ka zo ka wa shehi gaddama akan wani abu, wai guba, guba ce mai kashewa. Wa in ra'aita ala shehi, idan ka ga wato shehi ma ya tara'a anka, abinda kai kake gani, au ga indaka au gairika, ko kuma wurin waninka, annahu gairu mashru'in, ba shari'a bane. Kuna jina da kyau? Ku lura da kyau wurin nan, duk nan ne babban matsala take. Idan ka ga shehi ya zo yana wani abu wanda kai a wurinka ba mai kyau bane, ko ma waninka abinda shehi yake yi ya saba ma shari'a, to fa innahu nafsuka, wannan kawai kanka ne, matsalar ka ce, kai ne baka gano ba. Wa hamilhu ala qusuri ilmika wa nazarika, ɗaukar shi akan tawayar iliminka da kuma nazarinka. Fa inna shaykha, shi babban malami, lahu dalil, yana dalili, wa burhanun, yana da hujja, kasara fahamuka min an idraki, wato fahimtar kace ta kasa fahimtar sa. Yawa, dan kaga shehi yana shan giya, ya tashi ya faɗi, to kaka kuskura ka ce giya ce ta buge shi ko a kai ne baka gano ba, kai ne kawai baka gano ba. Yawa, ba shi da laifi ko ɗaya. Kun gane? Wa alam anna shaykha aula bi ri'ayati shari'a minhu, shehi shine ya cancanta ya kiyaye shari'a, wa ashaddu ihtimaman biha min gairi, kuma shine yahi wato mai da muhimmanci akan shari'a. Wa kullama khatara laka shay'un, duk lokacin da wani abu ya faɗo maka zuciya na shakka, min hadhal jinsi, daga wannan jinsi, tazakkar qissata Musa wal Khadir. To nan ne magana take. Ka tuna kissa annabi Musa da kissa Khadir alaihi assalam, liyandafi anka li itiradu, domin wannan abun da zai saka shakka akan shehi yayi barna, ko ya kashe mutum, ko ya ƙwace dukiyar wani, ko yayi zina, ko ya sha giya, ko yayi wani abu mafi muni. To tuna kissa annabi Musa da Khadir. Annabi Musa tare da Khadir alayhi salam, Khadir ya kashe jariri, ya kashe yaro, annabi Musa ya challenge ko? Khadir ya balle jirgin ruwa, an gane? Annabi Musa ya challenge ko? Khadir ya tada gini, ya tada katanga ko? Annabi Musa ya challenge. Daga baya duka Khadir ya ba annabi Musa labari cewa ba laifi bane. To kun ji inda suka daidaita kansu da Khadir, wato su ne Khadir. Kun gane? Sauran malamai kam na duniya gaba ɗaya, tun daga sahabban annabi Muhammad har ya zuwa ƙarshen duniya, to su a matsayin annabi Musa suke, wa'inda ba su san haƙiƙanin ilimin Khadir ba. Kun gane magana? Haka aka ainihin tarbiyyace su, ya ku jama'a. Wanda kuma kun kusan ba sai an ce baku wannan ba daidai bane ko? Ko daidai ne? Ko alama ba daidai bane. Khadir annabin Allah ma ne. Yawwa, to wannan shine tarbiyyar da aka wa sufaye. Dan haka in ka kuskura ka ji wani sufi ya hito yana caccakan wani sufi, to kasancewa akwai matsala ƙarƙashin ƙasa. Kuma shi wannan sufin mai caccaka sufi ɗan uwansa ba muridin kirki bane. Amma in dai muridin kirki ne, to duk abin da shehi ya yi, duk abin da wani ma muridin ya yi na taɓargaza ta duniya da saɓon Allah da shirka da bid'a, to haramun ne wani muridi ya ɗaga murya ya ce kaza. Yanzu an gano bambanci tsakanin almajiran ahlus sunna da almajiran ɗariƙo? Abun daidai ne? Wanda ya haɗa su daidai yayi daidai? Ba daidai ba ne. Da su almajiran ahlus sunna suna al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkari. Su ko malaman sufaye an haramta masu al'amru bil ma'rufi, an haramta masu annahyu anil munkari. An ce idan suka yi sun samu ci baya kuma sun lalace, kuma ba zama muridan ƙwarai ba.
To yanzu kaga a nan za mun fara samun hallu ko? Yawwa, to abu na gaba shine ahlus sunna. Ahlus sunna yakhtalifuna tamaman tamam al-ikhtilafi min haythu inkarul munkari. Za su saba da yan bid'a da ainihin sauran sufaye, sabawa ta haƙiƙa ɓangaren abin da shafi umarni da aiki alheri daga hani daga mugun aiki. To sai dai inda aka samu matsala, jama'a, shine wasu daga cikin masu da'awa na ahlus sunna, musamman dai matasa, musamman matasa, akwai kuma dattijai har yanzu din, ba wai babu dattijai ba. To sun samu kuskurewa kamar da muka yi shimfiɗa ko cewa an samu kuskurewa. Asali shine duk lokacin da mutum zai yi da'awa, zai yi kira zuwa ga Allah, idan zai yi kira zuwa ga Allah, ya yi kira zuwa ga Allah wanda zai amfani al'umma ko ba eh ba haushi ba. Abin da zuwa cikin Qur'ani gashi nan da yawa, Allah ya faɗa a cikin suratul Taha: wasana'tuka li nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'il wa la tu'adhibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbika wa salamu ala man ittaba al-huda. Wannan ayoyi idan ka zina ka ɗauki tafsirin Ibn Kathir, ka ɗauki tafsirai ka karanta, za ka fahimci cewa, bari mu ɗauka tafsirin Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa qawluhu ta'ala wastana'tuka li nafsi, in dai da awa ce, ahlus sunna yana so ya da'awa, duk abin da ake ba da'awa ba ce. In dai taka maka da'awa, to ga Annabi Musa, Allah ya ce Annabi Musa, na kera ka li nafsi dan yan aiki na, ai istafaituka wajtan wajna mina ne wajtabaituka rasulan li nafsi, na zaɓe ka a matsayin manzo nawa, ai kama uridu, kamar nake so. Shi Allah ya ce kamar da yake so, kamar da Allah yake so haka ya mai da Annabi Musa. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisi, sai al-Imam Ibn Kasir ya kawo hadisin. Aka zo har ya zuwa inda suka yi jayayya da Annabi Adamu da Annabi Musa. Amma inda muke son mu karanta shine inda al-Imam Ibn Kasir yake cewa فقول له قولا لين لعله يتذكر. Yace hadhihi al-aya, Ibn Kasir yace wannan aya ibratun azima, yace ba karaman abu ne mai, wato abun lura bane mai girma. Wa huwa anna fir'auna fi gayatil utuwi, cewa fir'auna yana cikin gaya ta matuƙa a wajen girman kai, walisu ba da girman kai. Wa Musa safwatullahi min khalqihi idh zaka, shi kuma dai Musa yana cikin mafi girman daraja zaɓaɓɓu a wurin Allah a wani lokaci. Wa ma'a haza, tare da wannan, umira, an umarce shi, shi da annabi Haruna, an yi khatiba fir'auna, Allah yi khatiba fir'auna, kada ya wa fir'auna magana illa bil muladafati wallini, sai da rausasawa da kuma ainihin sassauci. Yanzu kaga yanzu wa'azi ya dawo gida ko? Ahlus sunna masu wa'azi masu zafi, wanda suke zafi, kuma muna cikin masu zafin aiko yawwa, sai dai Allah ya gafarta muna. Yawwa, to ire-ire masu ɗan ɗimi-ɗimi wani lokaci ko abinda aka ce ma annabi Musa da annabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Su biyu aka wajabta ma yin wa'azi ga annabi abin ga Fir'auna, annabi Musa da annabi Haruna. Aka ce ku je ku gaya mashi zance mai laushi, ta yiwu ya wa'aztu ko kuma ma ji tsoron Allah. Shi na Imamu Ibn Kasir yake cewa idan mun lura, wanda yake kowa girman kai a duniya shine Fir'auna. A wannan lokaci wanda yake kowa daraja, wanda Allah ya zaɓe shi da kansa, shine annabi Musa da annabi Harun. Amma aka umarci annabi Harun da annabi Musa su zo su gaya ma wato Fir'auna zance mai laushi, kuma Allah ya ce ta yiwu Zance ya amfana da shi, ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah ina son in tambaye ku jama'a, yanzu menene dalilin shi matashi ahlus sunna ko wani malami ahlus sunna da wace ta ya zai iya fassara wannan aya da zai buɗe ma wanda yake kira wuta? Kun gane magana? Ai ya san buɗe wuta ko? Me ya hujja shi, ya zai da wannan aya? Qur'ani fa ne. To bari mu ji a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wato hadisi muttafaqun alaihi, wanda ƙarhin wannan hadisin a wajen kawo hujja daidai yake da ƙarhin aya Alqur'ani. Hadisin Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallama yake cewa: "Bashiru wala tu'assiru, wa sakkinu wala tunaffiru." Ku yi bishara, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa a wajen wa'azi da wajen mu'amala ga waɗanda ake nema su shirya. Wala tu'assiru, kada ku tsananta. Wa sakkinu, ku ainihin natsar da mutane. Wala tunaffiru, kada ku kori mutane. Wa zada al-Bukhari, Buhari ya ƙara daga Anas: "Wa bashiru wala tunaffiru." Ku yi bishara a madadin wa sakkinu, ku kwantar da hankalin mutane. Sai aka ce kuma wa bashiru. Fa risala ta qulu, to kenan saƙon ya haɗu kamar haka: yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wa sakkinu wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, ku yi bishara, ku kwantar mu da mutane hankali, kada ku kori mutane. Wannan abin da ya zo kenan daga wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wajen Muslim an samu ta ziyada. Me yasa manzon Allah ya yi wannan magana? Kun gane? Shi ake kira sababul wurudi. Daga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa cikin Sahih Muslim: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ba'atha ahadan min ashabihi, idan ya aiki wani daga cikin sahabbansa, fi ba'd amrihi, a cikin wani al'amari zuwa ga al'umma, qala, sai ya ce: "Bashiru wa la tunaffiru, wa yassiru wa la tu'assiru." Ku yi bishara, wani je ka je wuri kaza, gari kaza, amma ka yi bishara, kada ka kori mutane daga addinin ga, ka sauƙaƙa, kada ka matsa mutane. Wannan shine siyaqul jam'i. To ga siyaqul tasniya, wanda shi ma alhamdulillah muttafaqun alaihi ne, Buhari da Muslim, tare da ƙari na sababul wurudi, na dalilin da Annabi ya faɗi wa magana, daga ainihin Sa'ad ibn Abi Burda, daga babansa, daga kakansa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ba'asa Annabi sallallahu ba'asahu wa Mu'azan. Annabi ya ainihin aika shi, wato Abu Musa al-Ash'ari da kuma ainihin Mu'azu, il Yaman. Fa qala, sai ya ce masu: "Yassira wa la tu'assira." Wuri wuri daban-daban ne. Shi Abu Musa al-Ash'ari an tura shi wani wuri a Yaman, shi ma Mu'az an tura shi wani wuri a Yaman. Garuruwa daban-daban ne, amma sai Annabi ya masu umarni ce in kun je wajen wannan da'awa, ku sauƙaƙa ma mutane, kada ku matsa masu, ku yi masu bishara, kada ku kore su. Sannan wata ɗawa'a wala takhtalifa, ku yi ƙoƙari ku samu haɗin kai ya junanku a wajen wannan da'awar, kada ku samu saɓani, wannan ya tuƙa, wannan ya warware. Jama'a, wa'innan 'yan kasuwa ne aka Annabi ya tura, ko masu da'awa ne Annabi ya tura? Yanzu manzon Allah a nan yana koyar da yadda za a yi da'awa ko? Sai ga wani wato teaching method na da'awa, wanga abin da ake kira usulubi. Da yanzu har an kai sukar usulubi, cewa ya kamata wani idan ya abin ya gyara usulubi. Har an fara suka, ana cewa yan usulubi, yan usulubi, yara matasa masu dumi-dumi, ko ba haka ba? Wanda mu ma mun yi irin wannan dumin ka ai ko? Yawa, shekaru ba su bar komai ba ai. Yawa, Annabi ya ce idan suka je su biyu, kowa na nashi gari ba. Kamar yanzu a ce an aje mutum nan a Abuja, a nan cikin municipal, ɗayan kuma an kai shi misali Abaji, wuri biyu ko? Amma Annabi ya ce kowa aikinsa shine sauƙaƙawa, kada ya matsa, ya yi bishara, Kada ya kori mutanen da aka tura shi da ya kira su zuwa ga addinin Allah. Sannan su biyu ɗin kuma su yi ƙoƙari su dinga samun haɗin kai junansu, suna ziyarar junansu, kuma kada da awon ta ci karo da ta wani, su samu haɗin kai. Kaga ke yanzu Ahlus sunna matasa da suka samu aqidar al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari, malaman su sana su ba ko? To amma da suka zo wajen da'awar, sai suka saba ma sunnan manzon Allah 100% a wajen me? A wajen yassiru wala tu'assiru suka saba ma wannan, bashiru wala tunaffiru suka saba wannan, wata dawa wala taktalifa suka saba. Ina fata an gane wannan ko? Sun saba ma. Yanzu kaga za a waye gari wannan ya aza kujera ya wa'azi, wani ya zo ya aza ya warware. Ya saba mai wata dawa a wala taktalifa, ya saba. Ku samu haɗin kai a wajen da'awa. Wallahi jama'a, da a ce Ahlus sunna tun da aka kawo Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna zuwa yau, an irin wannan wa'azin aka fara da shi, ana sauƙaƙawa kuma ba a matsa ba, ana bushara ba a yi kora ba, sa'annan ba a samu saɓani ba, a ce har yanzu ƙungiyar tana nan haɗe. Wayan suka je Madina suka yi karatu suka dawo, suna nan a ciki ana ta gwagwarmayar wa'azi, an hankura da wasu abubuwa. Kuna tsammanin ƙarfinmu zai tsaya haka? Kun ga manzo Allah ya gaskiya ko? Yanzu kun gano cewa inda kurakurin suke namu Ahlus sunna da malamansu, daidai ne a wa malami gyara a tsarin addinin musulunci ko? Amma banda ka'ida ta sufaye ko? Ko kun gane? Yawwa, amma a inda aka samu kuskure shine sai aka sa'a ma sunna a wajen me? A wajen mu'amala, a wajen usulubi. Usulubin gashi nan manzon Allah sama ya kawo. Al-Imam an-Nawawi da ya zo a wajen wannan hadisi ya yi wasu maganganu. Ya ce fi hadha hadisi al'amru bit tabashiri bi fadlillahi wa azimi thawabihi wa jazili adaihi wa si'ati rahmatihi wa nahyi an tanfiri. Al-Imam an-Nawawi da ya zo fassara wannan hadisi a cikin sharhinsa sai ya ce nan a cikin wannan hadisan akwai umarni da sauƙaƙawa ta hanyar wato bushara ga falalar Allah da girman ladarsa da ainihin gwaggwabar wato ainihin baiwarsa da ainihin faɗin rahamarsa da kuma hani daga koran mutane daga ainihin addini, bi zikiri tahrifi takhawifi, ta hanyar faɗar tsoratarwa, wa anwa'il wa'idi, da sauran wa'idi. An gane ko? Mahazatan min gairi dammiha ila tabshiri. Wato ko da wa'azi za kai, idan kai ja mutane akan sha'anin tsoron Allah, tsoron kada shiga wuta, to kuma ka kawo ɓangaren rahama cewa idan an yi kaza za a shiga aljanna. Wannan shine abin da ya kamata ya zama. To duk ba nan ba ne ma bayanin a inda yake. Sai ya ce wa fihi ta'alifu man qaruba islamuhu. Daga cikin wannan hadisi akwai jawo hankalin wanda ake ganin ya kusa ya musulunta. Idan wannan hadisi malaman suna magabata suna ganin cewa wanda ya kusa ya musulunta ana buƙatar a rausasa masa, to ina ga malami shi da yake azalita yana karantawa? Kun gane magana? Wancan fa bai musulunta ba, so aka yi musulunta, aka ce a yi mai a lallausa masa. To ina ga wanda shi wannan aikin da kake yi a nan shi ma can shi yake yi. Kuma sannan kai baka isa ka iya zuwa can inda yake ba ka ce za ka azata ka kujera ka yi wancan aikin. Ya dahe maka kan maciji ko kana nan kana wasa da wutsiya. Idan almajiransa suka taso daga inda yake suka zo Abuja, to ina ne masallacin Ahlus sunna yake? Wajen ka za su zo. Kai ma naka idan suka taso suka je garinsa, za su tambaya ina majalisar Ahlus sunna yake, wajen shi za su zo. Aiki ɗaya kuke yi. In dai an ka ce ka sassauta mu wanda ake ganin ana son ya shigo musulunci, amin babu aula a sassauta da wanda shi aikin musulunci ma yake yi. Kun gane magana? Ina fata ana ɗan gano kurakurin ko? To wannan shine malam yake cewa wa tarku tashdidi alaihim, da rashin tsananta masu. Wa kazalika man qaraba buluga min subyani, haka yara ƙanana wanda sun kusa su balaga, su ma ana buƙatar a ɗan sassauta musu. Wa man balaga wa man taba min al-ma'asi, haka da wanda ya balaga kuma ya tuba Daga laifi yana buƙatar a sassauta mishi. Kulluhum yutalattafu bihim, dukkan su ana rausasa musu. Wa yudarrajuna fi anwa'i ta'a, kuma a bi su a hankali, gradually kenan, a wajen ɗa'o'i daban-daban. Sun fara wannan, a ƙara su gaban wannan, a ƙara wannan abin nan. Kamar misali a wajen hadda, a fara musu da Fatiha, qul a'udhu bi rabbil falaq, nasi, sannan falaq, ila akhirih. Wa qad kanat umurul islami, al'ummar musulmi sun kasance fi takalifi, a wajen takalifi, ala tadariji, a hankali a hankali ne ake yi, ba tsirara ba. Famata yusira ala dakhili, idan aka sauƙaƙa mai shigowa cikin musulunci, fi da'a, cikin da'a ko cikin da'a, awul muridi, ko wanda yake so ya shigo, ba muridi wancan wanda ake hanawa ya ce ofan ba ko lidukhuli, a cikin shiga fiya, to sahula alaihi, za ta yi mai sauƙi ya shigo, za ta yi mai sauƙi ya shigo. Yanzu idan kana son kawa mutum nasiha, wanda kawa nasiha cikin sauƙi ya fi sauƙin karɓar nasihar bisa ga wanda kawa nasiha a cikin zagi da tozartawa ko. To wannan dama abin da ake so kenan a gano. Wa kana aqibatuhu galiban at-tazayudu, wanda aka sassauta mai ya shigo, to galiban yana ƙara matsowa ne, yana ƙara ci gaba ne. Minha wa mata usira alaihi aw shukka, duk lokacin da aka tsananta mai ko aka zashi yayi shakka, ya ce Allah ya dakhula fiha, sai a waye gari ba ma zai iya shiga ba kwata kwata. Wa in dakhala aw shakka, ko in ya shiga ko mai shakka, Allah yuda Allah ya duma, ba zai iya dawama ba, aw la ya tahliha, bai ma zai ji daɗin ta, bai ji kwalliyar ta ba. Wa fihi amrun, wato wa fihi amrul wulati bir rifqi. Anan a cikin hadisi al-Imamu Danaw ya ce akwai umurnin wulatul umuri bir rifqi, da sassautawa, wattifaqil mutasharikaini ko mutasharikina, da kuma ittifaqin waɗanda suke da ainihin haɗuwa fi wilayatin, a cikin wilaya wa da makamantanta. Domin manzon Allah sallama da ya tura Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, sai ya ce su sassauta, ai su wulatul umuri ne ai, ko wulatul umuri ne ai. Sannan kuma ya ce lalle su haɗa kai. To shine malam ya hitar da wannan fiqhin a wannan wuri. A su waye wulatul umuri? Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Su waye ulul amri? Al-imam Ibn Kasir malamai ya ce ba harko malamai ne. Al-imam al-Qurtubi, ba Qurtubi ba, al-imam Ibn Jarir Tabari shine sai ya ce sarakuna. Ibn Uthaymin ya ce malamai ne. Haka malamai suka yi ta saɓani su waye wulatul umuri, bai da wanda yake cewa jagorori ne da wanda yake cewa malamai ne. To sai aka yi ittifaki, idan an ce wulatul umuri ana nuhin jagorori da malamai. Su jagorori suna da wuƙan yanka, ko suna yi aika a kamo a ɗaure. Shi kuma malami shi yake da haske na Ƙur'ani da sunna Annabi Muhammadu, shi yake cewa haka ya kamata a yi. To sai sarki sai ya yi, ko kuma gwada sai ya yi, ko shugaban ƙasa sai ya yi. To su waɗannan aka ce wajibi ne su sassauta. Yanzu wannan hadisai gaba ɗaya kan cankau suna akan malamai da kuma shugabanni cewa a sassauta. Wa hadha min muhimmati, fa inna galibal masalihi la yatimu illa bil ittifaqi. Mafi yawan al'amura na masalihu ba sa cika sai an samu ittifaqi. Da yanzu ahlus sunna idan suka yi wa'azi aka samu kurakuri a wajen wa'azi, in za a yi gyara to za a samu at-taysiru wala ta'sir, za a samu at-tabashiru wala tanfir, za a samu dawa'a wala ikhtilaf. Da an samu kwanciyar hankali matuƙar gaske. Idan mutum ya ba sai karɓi da shi ba, domin matsalar a yi kace-kace, a yaga hazo, a tada hazo, ba shi ba ne alheri. Wa mata hasal ikhtilafu fata, a duk lokacin da aka samu saɓani, to abin da ake buƙata ya kuɓuta gaba ɗaya. Wa fihi wasiyatul imami alwalata, a ciki akwai wasiya ga limamai, ga liman ya ainihin wa jagorori ainihin wasiya. Wato wa in kanu ahala fadlin wa salahin, ko da sun zama masu girma ne kuma mutane ne salihai, ka Mu'adhin wa Abi Musa.
Kamar Mu'az, Abu Musa al-Ash'ari, Annabi ya ce masu ga da za ku yi wannan. Kaga inda muka samu kuskure ko da mu ɓangaren Ahlus Sunna muka samu izini ko wajabci na yin nasiha ga kowa, to sai ya zama muka zo a wajen yin nasiha sai muka kuskure sunnan yin nasiha, muka kuskure Qur'ani, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Muka kuskure qaulur rasul ko almuttafaqu alaihi, yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wa sakkinu wala tunaffiru, wa tawa'a wala takhtalifa. Duk muka kuskure shi. To me ya faru? Me ya ja wannan? A nan nake neman alfarma ga manyan malamanmu da almajirai da mu karan mu, mu ba junanmu uzuri. Ni abin nake fahimta kan wannan da'awa da muka fara a nan Najeriya, tsakani da Allah an yi ƙoƙari, kuma malaman suna ƙoƙari, duk da wannan abin da ake yayatawa cewa suna cin mutunci, amma dai an ji cin mutunci ne ake yi. Kamar likita ne ya zo zai wa mutum allura, sai mutum ya fara ko ya fara fisge-fisge, sai likitan kawai ya kashe shi da mari, ya sa ya kashe shi da mari. Da ya ji ya ce, "Tsaya mai allura." Sai ya tsaya, sai aka yi mai allura. Ai yayi allura ko ba a wajen allura ba, usulubin da ya bi na yin allurar haka ake yi. To wallahi tallahi haka ne kawai da awar Ahlus Sunna. Matsala ce wato an samu kai a wajen da a wannan ba a samu training ɗinta ba, kamar yadda manzon Allah ya wa sahabbansa training. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, ya ce duk inda manzon Allah zai tura mutanensa sai ya ce yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunfiru. Ina fata an gane jama'a ko? Bari in tambaye ku, wanda aka tije nake tambaya ba yara ba. A faɗin tarayyar Najeriya shekara 40 da suka wuce, wace kwaleji ce ake da ita a Najeriya ta tarbiyyar malamai, idan suka yi graduation sun zama masu da'awa da limamai? Guda ɗaya nake so a duk faɗin Najeriya. Da tijai ban da yara. Arabic Teacher College ba ta tarbiyyar masu da'awa ba ce, ta larabci ce kawai. Har da ma Ummul Barahin ake koyawa littafin bid'a. Kwarai, ba ta da'awa ba ce ita, wannan ta koyi ilimin larabci ne da kuma ɗan wani ɓangare na addinin musulunci da turanci. Amma yanzu a koyar da kai a matsayin in ka fita za ka zama mai da'awa, in ka fita za ka zama mai da'awa, za ka zama limami, ga yadda ya kamata ka kira waɗanda ba musulmi ba, ga yadda ya kamata ka kira waɗanda an musulmi, ga yadda ya kamata ka kira yara, ga yadda ya kamata ka yi da'awa ga mata, ga yadda ya kamata ka yi da'awa idan ka je fada, idan ka je kwata, ga yadda za ka yi da'awa ga mahota, idan ka je tashar mota, ga yadda za ka yi da'awa ga masu tashar mota. Duk aiki ne wanda yake buƙata a zauna a karanta da mutane, sannan a karanta da kai ga irin ƙalubale za ka iya fuskanta idan ka shiga fagen da'awa. Wanda bai kai ka ba zai iya zagin ka, wanda bai kaza, wani wuri idan ka zo ana iya biyo ka da gudu, ana ma iya kashe ka. Duk a gaya maka waɗannan abubuwa, sannan daga baya a koya maka mahimmancin da'awa, hanyar annabawa ce. Arabic Teacher College ba aka dan wannan ba ne kwata kwata, ba aka dan wannan ba ne. Ita aka dan koyi harshen larabci ne, kuma alhamdulillah, kuma mun gode wa Allah. Ba ma dan ta ba, ba dan ta ba, dan wannan Arabic Teacher College din ba, ba dan ta ba, da ba a sanya al'amarin zai kasancewa ba. Ina ba dan gane ko? Yaushe? Shekara 40 suka wuce? A to masha Allah, a satin nan, masha Allah. Eh, ha, ni na san babu aiki. Ya tambaya ce kawai su ƙara jan ana malam. Eh.
Wanda ya faro ka izala shi ne malami a wannan lokaci.
Haka ne, haka ne, haka ne. To da a yi haƙuri, dama ina tambaya, akwai tambaya ta taƙariri ko wani tambaya ce ta taƙariri cewa babu ta, babu. An gane ko? Wa ya fara koyar da a wannan a ƙasan nan?
Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ne. Sai abokinsa, na mace sunan abokinsa, yana Sokoto, Haliru Binji, za kuma khairan Sheikh Haliru Binji. Waina su suka fara koyar da da'awa ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma shin makaranta Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya gina, aka zo aka rubuta syllabus na wannan ƙarin? A'a, karatu ne yake a gidan rediyo, kowa na ji. Aka samun ci gaba, ana gyaruwa, ana gyaruwa, ana gyaruwa, har aka zo aka kawo ƙungiyar Izala. Saboda haka a ba malamai uzuri idan sun ɓaro ta, ba su iya ba ne. Faƙidu shai'i la yudihi, wanda bai da abu ba zai iya bashe shi ba. Kuskure aka samu, jama'a. Kuma inda ba da wannan ɓare-ɓaren da ake ba, da ba a san irin al'amarin da ake ciki ba a yanzu. Saboda haka ni ina jinjina malamai masu da'awa ga yanzu da ɓare-ɓaren da suke yi. An gane ko? Eh, ina jinjina masu. An fahimta? Da ɓarotin suke duk ina jinjina masu, ba don komai, saboda in ba dan su ɗin ba, to ba a san al'amari da zai kasance na bid'a da shirka da ainihin bautar wani Allah ba a wannan ƙasa tamu. Almuhimmu, mun kawo ƙarshen tattaunawa mu. Shin da ake haɗa malaman, ake ɗauko malaman sunna a ce dukkan su ba su da mutunci, a ce marasa kirki ne, shin wannan abun haka ne yaƙinan? Ba shi bane ba, zato ne. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan bai fahimci abin yadda ya kamata ba. Kuskure ne aka samu, wanda gashi nan yanzu mun isar da saƙonmu. Ina kira ga dukkan wani mai ɓarota ɓangaren ahlus sunna ko su yi aiki da fuqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, su yi aiki da hadisi muttafaqun alaihi, yassiru wala tu'assiru wa bashiru wa sakkinu. Ku ƙara da wannan sakkinu, wa bashiru wa sakkinu wala tunaffiru. Sannan ku ƙara da wa atabinan wa atalafa ko wa tadawa'a wala takhtalifa. Wayannan su ne kalmomin da muke so mu bayar don gyaran wancan matsala da muka samu na malami ya karanta da almajiri, almajiri zo ya kawo kyamara ya ci mutuncinsa. Ba daidai ba ne, ko kaɗan ba daidai ba ne. Amma kuma bai yiwuwa ka ce ka yi condemning da 'yan ahalus sunna, ka nuna cewa wai 'yan ɗariƙu da sufaye sun yi mutunta malamansu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wallahi a musulunci ma gaba ɗaya. Mutumin da aka haram, mutumin da zai gaze na ana yi, aka ce kada ma ya kuskure ya yi tunanin cewa shehi na laihi. An haramta maka ma tunanin cewa kai shehi wa ba daidai yake ba, an haramta maka tunanin ma. Akwai tunan ana jama'a, akwai inda aka ce ma tunani an haramta? Ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fata an gane ko. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi amanikum. Dan haka abinda aka da aymanukum ne, bai yiwuwa a ce wai mutum a cikin zuciyarsa ma abin da ya suranta ma ya zama laifi. Ba zai yiwu ba. Annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke ahlus sunna ne, suke kushe malaman sunna da ɗaliban sunna masu irin wannan halayen, da su ji tsoron Allah. Akwai bambanci ƙwarai da gaske. Ba ɗai malamin sunna yake ba, duk yadda yake da taɓargaza da wanda yake malamin bid'a, ko alama ba za ta haɗa ba, ko da wai. Sannan kuskure suke da su, su malaman sunnan na ɓaro ta ɗin nan, sun sa'a wa sunnan Annabi Muhammad. Wajibi ne su yi mai su gyara, suna akan hanya daidai. Kamar ainihin mai allura ne da zai naɗe hannu ya gama likkiɗa ma wanda zai wa allura kashi tukuna dan ya natsu, sannan ya mashi allura. To haka waɗannan malaman suke, allurar suke gaskiya ce, kun gane? Amma dukan da suke wa mai alluran ba daidai ba ne. To haka ya kamata mu surata wannan abu. Amma wallahi in ba dan waɗanda suke harkar da'awa akan sunan manzon Allah ba, da Allah ɗaya ya san shirka da ake ciki a ƙasar nan. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Na ta zuwa ina dawowa saboda ƙarancin ilimi da kuma yawan malamai da suke gabana da dattijai masu shekaru a wannan babban masallaci na sunna Annabi Muhammadu. Inda na yi daidai, Allah ya bani lada ya baku gaba ɗaya. Kuma inda muka samu faɗakarwa, Allah ba mu iko yin aiki da ita.